Goyon Kaka, littafi na ɗaya. Littafin Umma Yahaya Musa ta rubuto muku shi. Ni kuwa naku mai koyon karatun Hausa da nazarin harshen Hausa na samu na karanto muku shi, sai fa ku yi haƙuri. Koyo nake, idan an zo ni kuskure ai haƙuri. Idan da gyara ai min gyara. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Alhamdulillah. A yau ne Allah ya bani iko da dama har na samu na kawo muku wannan littafi mai suna Goyon Kaka. To zan ci gaba da roƙon Allah ya bani ikon kammalawa a sa'a kamar yadda nake so ya bani iko da dama na farawa a sa'a. Amin. Wannan naki ne. Barista Rahama Raƙiba Nanna tare da aminiyarki amaryar gobe, Dr. Ummi Badi'at. Fatan alkhairi da kuma ɗimbin gaisuwa gare ku. To gare ki barista. Kya saurari labarin littafin Goyon Kaka. Yanke hukunci na gare ki domin na ga alama ke ma goyon kaka ce. To ke kuma ba sai kin hararen kin ɓata rai ba. Lafiya na ƙalau bare ki ce za ki min allura. Ki aje can ki ma wancan dai ɗayan ba ni ba. Gama ku likitocin nan haka kuke wani lokaci. Don haka ki bar wani harara nama. Sai na tsaya ne za ki min alluran, to ba za ki ganni ba. Na haka ya rage naki. Haka kuma na gaida Hajiya Jamila. Yarinya ce wacce ba za ta haura shekara 8 ba. Ta sheƙo da gudu cikin gidan, ko sallama babu, direct banɗaki ta nufa. Abinda ta ɗebo a cikin rigarta ta zube su a bakin banɗakin. Mangwaro ne na gani da alama tsinko su ta yi. Ba wani excuse ta turo ƙofar banɗakin saboda matsanancin fitsarin da ya koro ta.
To fa, littafin Goyon Kaka kenan, don haka sai mu ci gaba don jin yadda za ta kasance. Yayin da matsanancin fitsari ya koro ta. Suman tsaye ta yi sakamakon wanda ta gani a banɗakin ɗin saboda tsabar tsoro a wando ta sako fitsarin. A 360 ta juya, ko ta kan mangoron ma bata bi ba, ɗakin kakarta ta shige. Da gudu ta shige ɗakin kakarta tana neman gurin ɓuya, ta shiga nema, can ne Allah ya bata sa'a ta faɗa ƙarƙashin gado. Lokacin kakar kuwa tana baccinta, bata san ma me yake faruwa ba. Wanda ta buɗe a banɗaki kuwa ransa ne duk ya biya ɓaci wadda ta samu saboda baƙin cikin yarinyar nan ta gan shi babu kaya a jikin shi a dalilin wankan da yake a gaggauce. Ya ƙarisa wanka ya fito ransa duk a jagule. Matashi ne da shi wadda ba zai wuce ɗan kimanin shekara 22 ba, ko ma bai shiga hakan ba, ya wuce kai tsaye ya wuce ɗakin kakar. Masifa yake yi tun daga tsakar gida yake ta kwalawa kakar kira don ya san za ta iya ɓoye ta. Kaka, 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 ina kike ne? Wallahi yau sai na kusa balle yarinyar nan, kowa ma ya huta. Ayi yarinya sai hatsabibanci da ita yarinya ƙarama. Da na ga iskancin nata yayi yawa, to yau zan yi maganinta, domin na fuskanci iskancin nata yana gaba-gaba ne. Tunda har kika kai ki leƙa mutum a banɗaki saboda iskanci, ina wanka za ki leƙa ne. Ya ƙarisa ɗakin duk da ɓaɓatun da yake yi a tsakar gida ne. Kaka kuwa bata ma je shi ba saboda tana wata sabuwar duniya cikin baccinta. Kaka, kaka, Kaka! Ya ci gaba da ƙwala mata kira da ƙarfi. A firgice ta farka daga baccin da take tana, "Haba mai gidan, haba mai gidan nawa, wannan wani irin tashin hankali ne haka kake kira na kamar an kawo maka farmaki?" Tsaki ya ja ce, "Ni fa yanzu ba wannan bane, ina shegiyar yarinyar nan, jikan nan take mai siffar aljanu?" Bata fuska ta ita ce, "Wallahi idan baka kiyaye ni ba ranka zai ɓaci. Aslam, ka fita daga hanya na, ka kiyaye ni. Uban me taimaka da zaka fara zaginta? Yarinya ma da bata gidan nan." Tsaki ya ɗanyi ya ce, "Shikenan, ba za ki gane ba ai." "Eh, ba zan gane ba." Ta ce, "Eh mana, me zan gane to? Yarinyar nan ba kya san laifinta ne kaka. Ni dai kawai ki fito min da ita, don yau ɗin nan sai na ɓaɓɓalla ta." Islam cikinta ne ya wani ɗurar ruwa, ya ba da wani irin ƙululululu. Kana ya sake ba da wani irin ƙu. Babban magana. Tana zazzaro ido tana addu'ar Allah ya sa kar ya ganta, don ta san laifin da ta yi masa, in ya kama ta zai iya kashe ta ma. Don wallahi yaya Aslam mugu ne na ƙarshe. Kaka ce ta juya ta yi kwanciyar ta tana, "Kai ka gama, ni dai ka ga gidan nan, ka fita min a ɗaki ka gama duba gidan. Ko mai kama da Islam ba za ka gani ba, kuma ni ma ban ga mai kama da Islam a gidan nan ba. Tun da rana da ta fita bata da ba." Juyawa yayi ya ce, "Wallahi na fasa yin sati, yau ɗin nan zan koma ma, don wannan aljanan jikan taki za ta iya saka mini hawan jini." Kaka ta ce, "Ka fi ruwa tafiya dan Allah." Umma ta gaida Aisha. Kuma kar ka ƙara kiran Islam da aljana, in ba za ka kira ta da sunanta ba to ka bar shi, ba dole ba ne. Islam sai da ta tabbatar da yaya Aslam ya fita sannan ta fito. Ƙoƙarin fitowa kawai take yi domin abin sai a hankali daga maɓoyar da ta yi. Kaka sai ta jiyo mutsu-mutsu a ƙarƙashin gado ta ce, "Au, ashe dama shegen ɓeran nan bai mutu ba ne, shi ne yake damuna, ai kuwa yau zan saka maka magani ka mutu." Bata ƙarisa magana ba ta ga Islam ta fito tana zazzaro ido. Kaka ta kama baki ta ce, "La'ila, ai kuwa ga ja'irar kaya, yaushe kika shigo gidan nan?" Zumbura baki Islam ta ce, "Ɗazu na shigo." Kaka ta ce, "Menene ya haɗa ki da wancan mai baƙar zuciyar? Yadda yake da baƙar zuciya haka yake, ya yi zuciya, idan da ya kama ki kuwa lallai da maƙota ma ba su isa su ƙwace ki ba, ba ƙaramin illa zai miki ba." Ƙaramin bakinta nan ta soma tunnowa gaba ta ce, "To ai daga gonar malam ta nemo muke, shine fa fitsari ya matse ni kaka. To ni ban ma san yana ban ɗakin ba, yana wanka, shine na shiga. Duk cikin da na shiga ne fa duk cikin dangar cikin wani irin yanayi take magana, shine na same shi." Kaka ta tuntsire da dariya ta ce, "Kaji yar nema, dama na san laifi kika yi masa." Islam ita ma dariya take yi ta ce, "Allah kaka, ba da gangan na yi ba." Kaka ta ce, "To na ji Islam, yanzu ina yaya Aslam ɗin? Saboda fita zan yi, za mu tafi rafi yau, ana kamun kifi." Kaka ta karkatar da baki ta ce, "Kin san bakar zuciyarsa, ya ce gida zai tafi." Islam ta ce, "Ne gwanda ma ya tafi wallahi, dama duk ya takura mini, ya kora mini abokanaina, ya kora min ƙawayena, ya hana su shigowa gidan nan gaba ɗaya, sannan ya hana ni fita wasan da nake fita, haka wasan dare ma." Tashi ta ce, "Kaka, sai na dawo." Kaka ta ce, "To amma fa ki kula, kuma ba za ki huta ba, na ga yanzu nan kika dawo." Ta ce, "Au, ke dai bari na ɗauko mangoro na ki ɓoye mini, don sai da muka yi dambe da Hanne na samu na ƙwato mangoron nan na taho, na san in ta zo ta gansu za ta ɗauka." Ta fita ta ɗauko ta kawo wa kaka, ta ɗauki ɗaya tana, "Wallahi kuma kaka kar ki sha min mangoro na, kin ji ko?" Kaka ta ce, "Zancen banza kawai, me ma zan yi da kayan tsami? Zo ki ɗauki abinki." Dariya Islam sai ta ce, "Allah ya baki haƙuri kakata." Kakata ta kaina ta fice abinta. A ƙofar shigowa ɗakin kaka suka yi kicibis da ya Aslam.
Wani wawan rankwashi da ya sakar mata a tsakiyar kai ne sai wani irin gigicewa da wani gigitacciyar ƙara da ta saka ne sanadiyar wani masifaffen zafi da ta ji ya ratsa ƙwaƙwalwan kanta da dukkanin jikinta. A guje ta fice waje ta ci gaba da ihu da gudu. Kaka ta taho har tana tuntuɓe da bakin ƙofa, zaninta na faman faɗuwa ta ɗauka. Da sauri da Aslam suka haɗu zai shigo ɗakin haɗe rai a ɓace, haɗe gidan sama da na ƙasa. Kaka ta ce, "Me kai mata?" Murmushi yayi ya ce, "Haba ta wajena, me ko zan yi mata? Tsorata dai kawai ta yi da ta ganni, shine fa ta fice da gudu, za ta ɗan zan ɗan dake ta." Dariya kaka ta ce, "Yauwa, ai na zata dukan ta kai, wallahi da rama mata zan yi." Zaro ido ya ce, "Yanzu sai ki dake ni kaka?" Ta ce, "Rasma kuwa." Sallama suka ji ana ta yi, kaka ta zari mayafi, Aslam ya mara mata baya. Malam Tanimu suka gani ya kawo ƙaran Islam da ƙawayenta da abokananta irin ɓarnan da suka yi masa a cikin gona. Kaka ta ce, "Kar ka yi wa jikata sharri, yarinyar nan yaushe ma ta je gonarka? Kana da wannan shegen saka ido naka da baƙar rowar naka ne, to har ma yaya za su ɗauki mangoronka ka bar su? Ba zai yiwu ba." Ya ce, "Ai kaga katangana suka haura suka shiga gona na." Haka ta ce, "Ni Islam." Kaka ta ce, "Kaga, kar ka zo min da zancen banza. Islam babu inda ta je, bata zo da mangoro ba." Aslam ne ya dinga bawa Malam Tanimu haƙuri don ya ce mai gari zai je ya faɗa wa. Tsaki kaka ta ce, "Ka je birni ka faɗa wa sarki, ba ma mai gari ba." Da ƙyar Aslam ya shawo kan Malam Tanimu don sai da ya bashi 200 ya haƙura, don Tanimu akwai shi da son abin duniya lallai kam. Bayan sun shigo gida ne ɗan ƙaramin tsaki Aslam ya ce, "Wallahi kaka ki daina ɗaure ma yarinyar nan gindi, in ba haka ba fa za ta wahala. Har yaushe ma ta san ta haura katangar mutum ta je ta sato masa mangoro? Dududu duka nawa yarinyar nan take?" Kaka ta ce, "Ƙarya ne, sharri yake mata." Aslam ya nuna mangoro a kan gadonta ya ce, "Wancan fa?" Kaka ta hau borin kunya ta ce, "To a yi mana, mutum sai baƙar rowar jaraba ya shuka mangoro mai warin gawasa kanshi ya shi kanshi ya ishe shi, ya hana yara da dama, ya hana kansa ma, ya hana masu kowa tsinkowa." Aslam ya ce, "Wallahi da ina da iko da yarinyar nan da na mayar da ita gurin anti amarya. Ba ni da hakan ne, da mayar da ita zan yi, tunda ba tarbiyya kike mata ba." Harara kaka ta yi masa wani yanayi ta ce, "To ko ubanka da na ni da na rene shi kuma na bashi tarbiyya ba zai min haka ba. Idan ban iya ba da tarbiyya ba, ta ya zan yi na ba ma ubanka tarbiyya?" Zaro ido ya kama baki ya ce, "Allah baki haƙuri kaka." Kaka ta ce, "Na ji." Ya ce, "Ai ‘ya'yana kan ba za su taɓa zuwa wurinki ba, domin wallahi ba zan ba ki riƙon su ba, balle kuma ki lalata musu tarbiyya, domin za ki yi abin da ya fi haka ma." Ta ce, "Waye ma zai riƙe ‘ya'yanka?" Ya ce, "Eh kam, na ji aikinsa maganan ina ɓata lokaci ne. Sallama na zo na yi miki ne, zan tafi." Kaka ta ce, "Haba Aslan, wai da gaske kake ne ba za ka cika satin ba?" Ya ce, "Ni fa kaka kin ga gwanda na tafi tun kan ki kai ga dukata, tun da kin fara zagi." Ta ce, "Na yi mana dukan ma kuma ba zai gagara ba in dai akan Islam ne, sai na yi maka abin da ya fi haka ma." Ya fita yana, "Kin ji ta ai, to za ki ji da ita." Ta ce, "Ga daddawa nan na siya muku, ka tafi da ita." Ya ce, "Ba zan ɗauki kayan wari ba." Ya ja jakarsa ya yi gaba abinsa ya kama hanya. Littafin Goyon Kaka kenan, littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa. Wannan kenan daga Goyon Kaka. To amma kafin nan yana da kyau mu san wani abu ɗaya. Idan muka waiwaya baya, asalinsu dai Malam Umar shine mahaifin Abdul da Aliyu, asalinsu 'yan jihar Kano ne a ƙaramar hukumar Gwarzo. Ahmad da Aliyu sun taso ne cikin haɗin kai da gwagwarmaya, inda Aliyu yake ba wa Abdul girma sosai da sosai. Mahaifiyarsu Aisha tana ƙoƙari wajen ganin ta ba su tarbiyya. Mahaifinsu Malam Umar ɗan kasuwa ne, yana kasuwancinsa tsakanin cikin garin Kano In ya zo ya yi kasuwancinsa ya koma gida Gwarzo. Haka suka zauna suke zaune cikin rufin asirin Allah. Suna ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Abdul da Aliyu kenan fa, sun ba su ilimin zamani da ilimin boko da na addini. Sannan ranakun hutu kuma idan sun samu hutu yana ɗaukan su su je kasuwa saboda su ga yadda ake gudanar da kasuwancinsa. Haka suka ci gaba da rayuwarsu har Abdul ya kammala karatun secondary school ɗin shi ya shiga university. A lokacin Aliyu kuma yana SS1. Lokacin da Abdul yake 300, wayo Allah, yake 300 level, Aliyu kuma ya gama secondary school, shi ma ya shiga university. Shekaran Abdul zai kai shekaran da Abdul ya haɗa digiri ɗinsa, a shekaran kuma ciwon ajali ya kama mahaifinsu ya rasu. Sun ji matuƙar mutuwar mahaifinsu Malam Umar saboda wayon ba su taɓa yin musu ba a zamansu. Kakanninsu tun suna ƙanana suka rasu. Da taimakon Allah ya Abdul ya samu ya ƙarisa makarantarsa, ya ci gaba da kula da kasuwancin mahaifinsu. Zaune suke, babarsu da suke kiranta da Umma ta ce, yanzu kai yaron nan da yake ɗanta ne na fari ba ta faɗan sunan shi Abdul, girma ya kama ka, ɗan nan ya kamata ka nemo mata ka yi aure. Murmushi Abdul ya ce, insha Allahu zan yi aure, kwanci tashi asaran mai rai. Allah dai ya haɗa Abdul da wata yarinya kyakkyawa Khadija. Bai sha wata wahala ba ta amince masa aka yi bikinsu. Khadija yarinya ce mai ladabi da biyayya, suna zaune cikin lafiya inda yake zaune a cikin Kano a unguwar da yake, inda ya kama haya, ya kama gida mai ɗaki uku sai kuma kicin da banɗaki. Haka waje ma akwai shago da banɗaki. Nan ne ya nemi ƙaninsa da ya dawo, sai da aka kai ruwa rana sannan Umma ta amince. Ai ta yadda ya kama gaya mata yadda ake komai, cewa ta sai dai ya dawo gida ya gyara wuri ya zauna. Sai da ya nuna mata kasuwancin da yake yi yana da muhimmanci, gwanda ya kasance kusa da shi, sannan ta haƙura. Aliyu ya dawo gidansa yake zaune a shago safe da rana da daddare. Khadija ce take ba su abinci, ko daidai da rana ɗaya bata taɓa gajiyawa da su ba, saboda Aliyu yana mata biyayya kuma Khadija tana da kirki ba kaɗan ba. Duk ƙarshen sati suna zuwa su gaida Umma, tana jin daɗin hakan sosai saboda yadda ta ga kan yaranta yake haɗe kuma suna kulawa da ita. Da yake kasuwancin yanzu sai da ilimi yake tafiya, kuma Abdul da Aliyu suna da ilimi, shine dalilin kafuwar kasuwancin nasu yayi girma. Don yanzu Abdul har ya fara fita ƙasashen ƙetare domin kasuwanci, yana shigo da kayayyaki, kuma alhamdulillah komai yana tafiya daidai saboda suna fitar da haƙƙin Allah a dukiyarsu. Aliyu kuma ya kasance yana shekaran ƙarshe a makaranta. Yayansa Abdul ya saya masa wani tamfatsetsen fili a unguwar Rijiyar Zaki. Tuntuni ya saka aka fara masa gini. Fat biyu aka gina manya, sai kuma aka yi ƙanana guda biyu. A lokacin kuma Khadija tana fama da laulayin cikinta na wata 5. Aka gama ginin gida saboda komai da komai ya kammala, an yi shi a wadace saboda akwai kuɗi. Lallai kan haka yake. A lokacin ne ya kira Aliyu don ya yi masa rakiya zuwa unguwar Rijiyar Zaki. Ya ga sun nan ya ga sun nufa wani haɗaɗɗe tamfatsetsen gida da ya gani sun nufa inda suka faka da mashin ɗin ya Abdul. Inda suka je, a aljihunsa ya ga ya fito da ki ya buɗe gidan. Mamaki ne ya kama Aliyu, ya kasa ɓoye mamakinsa. Yana ta mamaki ya ce, yaya, gidan waye wannan? Murmushi Abdul ya ce, mu shiga tukunna. Shiga cikin gidan suka yi, kowane fat an ƙawata shi da kayan zamani masu bala'in kyau da haɗuwa. Cikin fara'a Aliyu ya ce, yaya, na ga gida kuma fa gida ya matuƙar kyau, amma ina son ƙarin bayani. Ina so in ji gidan wane ne wannan? Dariyar Abdul ya yi shi ma ya ce, gidanmu ne. Cikin mamaki Aliyu ya sake kallon Abdul ya ce, namu ne? Da gaske kake yi? Ya ce, ƙwarai namu ne, na ribar da nake tarawa da ta yawa shine na yi tunanin me ya kamata na yi, shine na ga ya dace kawai na gina mana gida, tunda kai ma ka ga ka isa ka ajiye iyali. Ya nuna masa manyan ya ce, wannan ɗaya naka Ɗaya nawa, wancan kuma na Umma, wancan ɗayan kuma na yaranmu maza da za mu haifa in Allah ya kawo mana su. Farin ciki ne lulluɓe Aliyu, ya rungume yayan nasa Abdul har da kukansa, ya ce, "Na gode, na gode, na gode, Allah ya bar zumunci." Abdul ya ce, "Amin, amin." Sai da suka koma sannan Abdul yake faɗa wa Khadija, ita ma ta ji daɗi, ta yi fatan alkhairi. Kallon Aliyu ta yi, ta ce, "Ƙanina, saura mata ko? Kuma ina ji ni zan samo maka mata, dan naga kamar ƙanin nawa tsoron mata yake ji." Dariya Abdul ya ce, "Haba antina." Abdul ya yi, Aliyu ya ce, "Haba antina, wa ya faɗa miki? Amma dai to na baki zaɓi tunda kika ce haka." Ita ma dariyar ta ce, "Zance na ya zama gaskiya kenan." Ya ce, "Eh to na ji." Abdul shi ma dariyan yake, dukansu suka je. Nan suka je suka gaida Umma. A wannan satin Abdul yake faɗa mata, ta yi matuƙar farin ciki ita ma. Abdul ya ce, "Umma, yanzu hakan na yo mana odar motoci, ba su ƙariso ba ne." Ta ce, "Lallai ka zama magajin malam, Allah ya ƙara haɗe kawunan ku, ya albarkaci dukiyarku." Suka amsa da amin. Abdul ya ce, "Yanzu Umma, yaushe zaki koma gidan?" Murmushi ta yi ta ce, "Da a ce malam ya zo ya so zamana a birni, da zai kai ni tun yana da rai. Ba haka nake so ba, amma tun da bai kai ni ba, yanzu babu abin da zai kai ni birni. Zama dai ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya sa a shiga a sa'a." Suka ce amin. Duk yadda suka so su shawo kanta, amma ta ƙi. Duk yadda suka so ta koma fir, Umma ta ƙi. Haka suka haƙura. Aliyu ya ce, "Yanzu yaushe za mu tare?" Murmushi Abdul ya ce, "Ba za mu koma ba, ka bari sai nan da zuwa Khadija ta haihu, kafin nan ka samu mata." Aliyu ya ce, "To Umma." Ta ce, "To Allah ya raba lafiya." Suka amsa da amin. Daga nan haka suka gama zaman wannan ranar. Duk yadda suka taho dai abin ya gagara. To shi kenan. Cikin ikon Allah kuwa, wata yarinya Fatima da take shigowa take taya Khadija aiki, kamar wasa Khadija ta mata zancen Aliyu, ta nuna jin kunyanta, kunyan Aliyu take ji a lokacin. Khadija da Abdul da Aliyu ne suke zaune. Khadija ta ce, "Ƙanina, ni fa na maka mata, yarinyar kuma wallahi tana da hankali, tana da kuma ilimi, ga kyau, saboda Bafulatana ce ‘yar asali, kaji Fulanin asali." Dariya kawai, dariya Aliyu yayi, ya ce, "Kai antina, wa kika samo min?" Ita ma murmushi ta ce, "Na samo maka Fatima binti Zahara, yarinyar da take shigowa nan." Abdul ya ce, "Da gaske? Wallahi kin yi matuƙar tunani mai kyau, domin yarinyar nan akwai ta da hankali." Aliyu ya ce, "To shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Suka amsa da amin. Wasa-wasa cikin ikon Allah Aliyu da Fatima suka daidaita tsakaninsu, soyayya ta yi zurfi mai nisa mai tsafta. A cikin watanni 3 aka kammala komai, aka saka rana watanni 2 kacal masu zuwa. A lokacin kuma saura wata ɗaya Khadija ta haihu. Cikin ikon Allah wata ɗaya da saka rana kawai Khadija ta haifo santalelen yaronta mai kama da babansa sak, tamkar ya yi kaki ne ya tofa. Ranar suna yaro ya ci sunan kakan shi, wato Umar, suke kiran shi da Aslam. Aslam kuma ya taso ne cikin gata, yana matuƙar ganin gata, kowa yana nuna masa soyayya. Bayan aihuwar shi ne da wata 2 Khadija ta tare a sabon gidanta, sai lokacin Umma ta zo barka da ganin gida, saboda a cewarta jikan fari ne, sannan kuma dan yaronta na farko ne, shi yasa. Kwananta 2 ta koma, shi ma da ƙyar ta kai, da ta yi ɗaya ta ce za ta tafi, hakan suka yi da ƙyar. Bayan sati 2 kuwa aka yi bikin Aliyu. Zaman su lafiya suke yi da matarsa, tana masa ladabi da biyayya, suna zaman lafiya da Khadija da take cewa Momin Aslam take kiranta da shi, ita kuma ta ce antin Aslam, saboda a gurinta yake wuni, a wurinta yake komai. Sai dai idan yana kuka ne take kai mata shi ta bashi nono, in ya sha ta koma da shi, sai bacci ne yake raba su. Shi kuma lokacin Aliyu ya gama makarantar shi, shi ma kasuwanci kawai ya ci gaba da yi, babu wasa. Cikin ikon Allah kasuwancinsu ya ƙara ƙarfafa, ya bunƙasa, lokacin arzikinsu ya ƙara bunƙasa. Fatima ta samu ciki Kulawa Khadija take bata ba kaɗan ba ta musamman, har cikin ta isa haihuwa ta haifi ɗa namiji, aka saka masa sunan yayan Aliyu, wato Abdulkadir. Suke kiran shi da Amir. Suka ci gaba da haihuwa, inda Aslam yake da shekara 2 Khadija ta ƙara haihuwa, ta haifi ɗa namiji, aka saka masa sunan Aliyu, suke kiransa da Haidar. Haka ya kasance cikin ikon Allah kuma Khadija tana da ‘ya'ya biyar duk maza: Aslam, Haidar, Sadiq, Khalifa, sai Usman Auta. Fatima kuma tana da ‘ya'ya uku kenan. Ita ma duk maza ne: Amir, Yusuf, Khalifa. Har yau ba su samu ‘ya mace ba a wurinsu. Burin yaran gidan nan ya ta'allaka ne gaba ɗaya akan su samu ƙanwa, sannan suka soma girmama tsakaninsu. Cikin ikon Allah kuwa Fatima ta samu ciki, cikin yana wata 2 Khadija ma ta samu cikinta. Ilahirin yaran nan addu'a suke Allah ya ba su bebi ‘ya'ya mata, su haifa musu ‘yan mata. Cikin ikon Allah kuwa Fatima da ta tashi haihuwa naƙuda aka kai ta asibiti, bata ɗauki tsawon lokaci ba ta haifo zankaɗeɗiyar yarinyar ta mai kama da babanta, sak da baban, sai dai kawai hasken mamanta ta ɗauka. Murna kuwa a wurin yaran gidan nan da iyalan ba a cewa komai. Ranar suna ne aka saka wa yarinya suna Aishat. Aslam suke kiranta da wai Aishat suke kiranta da Islam suke ce mata. Tun daga lokacin renon Islam ya dawo jin daga lokacin idan ya dawo daga makaranta zai ɗauke ta, babu wanda ya isa ya karɓe ta a hannun shi. Babban abin da yake sa Aslam yake ɗaukan Islam ya kai ta wurin mamanta shine kawai kuka da take yi. Idan tana kuka bata san lallashi ba, shine yake haɗa su faɗa. Tun lokacin da aka haifi Islam, kaka ta roƙi alfarman Aliyu, tana so ya bata ita, in ta isa yaye ta yaye ta. Tun daga lokacin kuma ya amince. Ya zo ya faɗa wa Fatima, ita ma bata ce komai ba tun da ya yarda. Godiya kawai suka yi sosai. Islam tana da wata 2 Momi ta haihu, Momi ma ta haihu, ita ma mace ta haifa, aka saka mata suna Zainab, sunan maman Momi kenan, Amira. Amir ya ce to yanzu abin da za a yi, tunda ita ma haka ne, za a saka mata suna, tunda ya kasance sunan nata haka ne, sunanta Amira. Haka kuwa suka kasance suke kiranta da Amira. Akwai haƙuri, dan in Amir ya ɗauko ta sai Aslam ya je ya ɗauko Islam, amma shi dai ya mayar da ita, yana mayar da ita ne saboda kuka idan tana yi, ya yi ta jin haushi ba kaɗan ba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, su Islam sun yi shekara 2. A lokacin Aslam yana da shekara 14, don yana JS3. Wata rana kuma yana dawowa daga makaranta ne ya zo tarar da an ɗauki Islam an kai ta Gwarzo. Ranar wuni yayi yana kuka, ko abinci bai ci ba a wannan gidan. Islam ma a can kuka take yi, tana ta gaurancin neman yaya. Da ƙyar kaka ta lallaɓa ta ta yi bacci. Satin Islam 2 ta warware. Shi kuwa Aslam ganin da ya iyayen shi suka damu ne kawai, damuwa ta yi masa yawa ne, suka tattara shi suka mai da shi body school, ya koma SS1. Tun daga nan rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare shi. Wani hutu ya dawo da murnan shi, ya shirya ya tafi Gwarzo, amma lokacin da ya je ya tarar da Islam tana ta girma, tana ihu, duk ta watsar da abincin. Ya daka mata tsawa. Tun daga lokacin ta fara tsoron shi, har ya dawo ba ta yadda ya ɗauke ta. In ya ɗauke ta ma ta dinga ihu kenan har sai ya ajiye ta. Tun daga wannan lokacin ya daina ɗaukar ta. In ta yi laifi shine yake tsawatar mata, baya mata sauƙi. Tsoronsa take ji ba kaɗan ba sosai. Har ya tafi tana fara fitina. In kaka ta ce ga Aslam, nan da nan za ta nutsu. Anti Amarya ta ƙara haihuwa, Ihsan ta samu da Taslim. Ita kuwa Momi daga kan Amira haihuwa ta tsaya mata. Su Islam duk sun zo suna. Yanzu kuwa haka rabon Islam da cikin Kano tun haihuwar Taslim, yanzu tana da shekara 3. Wannan dalili ne yasa Islam Dawowa hannun kaka. Yanzu Islam dai tana makaranta a garin Gwarzo, tana aji biyu, amma ana shan ruwan tsinkaye ba kaɗan ba. Yau ta je, gobe ta ƙi zuwa. Sannan duk ranar da ta je kuwa sai ta nemo magana, ba ta ƙyale kowa, daga kan malamai har ɗalibai. Kaka kuwa ɗaure mata gindi take yi ta ci gaba da rashin mutuncin da take. Duk laifin da Islam ta yi aka zo aka faɗa mata, sai dai ta bugi ƙirji ta ce sam ba za ta aikata ba. Makaranta ma tana zuwan makarantar allo, da zaran sun je an koro su ita da ƙawarta Hanne daga Islamiyya, an ce ba su fahimtar komai. Hakan ya gaji ya mayar da su gida. Kaka da aka faɗa mata cewa ta yi ta fi nono fari, dama me suke koya wa yara in banda zaluntar yara da suke da kuma dukan tsiya da suke ta musu? Zamanta ne ya sa ta kai ta makarantar allo. Wannan kenan fa. Har yanzu daga littafin Goyon Kaka kuke sauraron wannan labari. Haka kuma wannan shine takaitaccen labarin su da na iyayensu. Kun ji yadda ta kasance daga haihuwanta zuwa yanzu. To don haka yanzu mun dawo cikin labarinmu na Goyon Kaka don jin yadda za ta kasance. To ke ma dai gare ki Rahama Barista, kar fa ke kasance kina da hali irin na Islam, tunda kasancewar ke ma goyon kaka ce. To gaskiya kar ki zamo haka, don ni in kika yi hakan ba sauƙi, dukan ki zan yi ba ruwana. Haka kuma kada fa ku manta da inda muka tsaya. Islam ta fita da gudu tana ihu, kuma kun ji dai ta ce wa kakanta za su tafi rafi. Yayin da shi kuwa Aslam ya tattara kayansa ya kama hanya zai koma. Don haka a nan dai muka kwana, ina ga yanzu za mu ci gaba da yardan Allah a cikin littafin Goyon Kaka na Umma Yahaya Musa. Daga lokacin da Islam ta fita, tana fita ko bata zarce ko ina ba sai gidan su Hanne da gudu gudu gudunta da guntun hawayenta. Hanne na jin sallamarta ta fito da gudu tana, "Waye da keke Islam?" Bakinta ta tuno gaba tana cewa, "Ba wancan mugun yaya Aslam din ba ne ya dake ni ya rankwashe ni." Hanne ta ce, "Allah ya zai saka miki." Islam ta ce, "Ai wallahi da ba dan yau zai tafi ba da a raina sai na rama abin da ya mini." Dariya Hanne ta ce, "Da mun yi masa irin ta Uncle Idris kawai." Ita ma dariya Islam ta ce, "Kuma shi fa wallahi a ruwan wanka zan zuba masa ƙararrama." Dariya suka yi gaba ɗayansu suka wuce. Babar Hanne ta ce, "Allah dai ya shirye ku." Take suka fice da sauri, gidansu Ila da Yusuf suka nufa, abokanansu kenan. Suka je suka biya musu, suka ɗauke su suka tafi kogi. Da yake yau ana kamun kifi, kowa da fatsar shi a hannu. Aslam kuwa yana fita daga gidan, tasha zai shiga mota. Ana kiran sallan mangariba ya isa gida. Direct part ɗinsu na samari ya shiga. Ɗaki ne da gado ɗaya, sai kuma wardrobe, sai bedroom ɗinsa a ciki. Wannan nasu ne shi da Amir. Wanka ya fito ya tafi masallaci, sai da aka yi sallar isha sannan ya dawo. Kai tsaye cikin gida ya shiga, ya je ya gaida mamansa, inda take ce mishi, "Kwananka 3 fa yau, kuma gashi ka dawo, kai da kace zan sati ɗaya za ka yi." A lokacin abban sama da Daɗi Aliyu, wadda suke ce masa Daɗi, suka shigo. Bayan ya gaishe su ya ce, "Wallahi momi, dawowa na yi saboda kwata-kwata Islam ba ta jin magana, gashi duk abin da take so shi take yi, kaka ba ta tsawatar mata." A nan ya ba su labarin duk abin da yake faruwa. Sannan ran Abba ya mugun ɓaci sosai, ya ce, "Dama ina so na samu dama mu je mu taho da su gaba ɗaya." Ya kalli Aslam ya ce, "Kada ka damu, insha Allahu za su dawo very soon." Aslam cikin farin ciki ya ce, "Allah ya yarda." Ya tashi ya ce za shi gurin Anti Amarya. Su kuma suka zauna suna tattaunawa yadda za su shawo kan hankalin kaka ta yadda ta biyo su. Wannan kenan. Da farin cikin shi ya shiga faɗin Anti Amarya, a zaune ya tarar da ita da su Taslim. Ya ƙarisa ya zauna gefenta, ɗora kan shi ya akan cinyarta Anti Amarya, kan cinya Anti Amarya ce, "Antina, maganan gaskiya na yi missing ɗinki."
Ina wuni, antina? Ta ce, "Lafiya, my son, I miss you too." Yayi dariya, kallon su Taslim yayi, ya harare su, ya ce, "Ku ba ku iya gaisuwa ba kenan." Cikin rawar murya dukansu suka ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya kawai." Ya ce musu, ya ce, "Ku tashi ku ba mu guri da Allah, kun bi kun tsare mutane da idanu. Na zo yin magana da antina ne." Da gudu-gudu Ihsan ta tashi, Taslim kuwa kafaɗarta ta maƙe, dariya yayi ya ce, "Kai anti, wallahi yarinyar nan rashin jinta yayi yawa, kuma rashin jinta ɗaya da Islam." Ita ma dariya ce tana cewa, "Taslim, taho autata, wallahi wannan tafi Islam jin magana." Ya ce, "Ai kuwa ni zan baki labarin rashin jinta. Yanzu fa ita ta koro ni daga Gwarzo, ga kaka ma ta ɗaure mata gindi. Wallahi rashin mutunci da take yi, komai nasu daidai ne." Shiru anti amarya ta ce, "To ya za mu? Sai dai mu dinga binta da addu'a." Aslam ya ce, "Au, ashe fa albishir na zo na yi miki, na samo solution, very soon Islam za ta dawo." Murmushi ne ya suɓuce wa anti amarya, ta ce, "To Allah ya sa, my son." Ya ce, "Amin." Ya daɗe suna hira, sai wajen ƙarfe 10 ya yi mata sallama ya tafi faɗinsu. Islam kuwa, ba za ki tashi ba ne? Ƙarfe 7:30 fa ta yi kuma, ko so kike yi ki makara? Kaka ce take tashinta Islam daga baccin safe saboda ta tafi makaranta. Juyi ta ta wani cuno bakinta, ƙaramin bakin nan nata gaba, ta ce, "Wallahi ni fa kaka baccin nan bai ishe ni ba tukun." Kaka ta ce, "Ashe ba kya so ki zama mai ba da labarai a gidan rediyo kenan." Ai kuwa da sauri Islam ta miƙe, don dalilin da yasa take zuwa makaranta ma kenan, saboda tana so ta zama 'yar jarida, shine babban burinta. Amma da tuni ta daina zuwa wa makaranta. Wanka ta ta cire kayanta ta shiga kayan baccinta, ta shiga bayi, ta shige toilet don yin wanka. Ganin Islam ta ɓata minti 15 ne bata fito ba yasa kaka ta bita. A zaune ta tarar da ita akan kujera tana bacci. Tsaki kaka ta ita ce, "Wallahi Islam ke dai an yarinyar banza." Ta ƙarasa ta sheƙa mata ruwa. Firgita Islam ta yi ta farka, ihu ta kwala tana kururuwa. Kaka ta ce, "Kimin shiru, wallahi yau ɗin nan zan sa Uncle Idris ya miki dukan tsiya, ya miki dukan latti, ba inda zan je." Dariya na ga Islam tana yi, ta tuntsire da dariya. Kaka guwa a ranta cewa ta mai kuka yana dariya, ta ce, "Ba Uncle Idris ba." Uncle Idris ake cewa, ke kuma kin ce Uncle Idris. Me Uncle Idris kuma? Uncle ake faɗa. Ake cewa. Tsaki kaka ta ce, "Zancen banza. To ai ni na yi ƙoƙari ma, amma menene tsakanina da yaran, me tsakanina da yaren boko? Yaren boko ko a wuta? Haba, ai boko a wuta yake." A haka kaka ta gama yi wa Islam wanka, suna faɗa ba kaɗan ba, suka gama suka fito. Suna fitowa daga toilet ne Hanne da Yusuf suka biyo domin su wuce, suka samu ana shafa mata mai tana zaune, suka ci abinci. Ile ce, "Wallahi wannan taliyar irin ta gurin mai shayi daɗinta ya ɓaci." Yusuf ya ce, "Sosai ma." Hanne kuwa lokacin da ta kai loma ɗaya ta ce, "Ai wallahi saboda ita bana taɓa yadda na yi faɗa da bana taɓa yadda na yi faɗa da Islam." Dariya Islam ta yi ta ce, "Ba sunanta taliya ba, gurin mai shayi kuma ba gurin mai shayi ake ba gurin mai shayi kaɗai ake abin nan sai da ita ba, sunanta Indomie." Ta karkatar da baki ta ce, "Wannan mugun yayan nawa ne ya kawo mini, ya zo mini da madara da ita, har ma da biskit da chocolate, wai na riƙa zuwa makaranta." Murmushi Hanne ta ce, "Gaskiya ya kyauta." Wajen ƙarfe 8:30, ƙarfe 8:30 suka gama ci, don suna yi suna hira har kaka ta gaji da magana. Islam ta shiga ɗaki ta ɗauko wa kowa chocolate da biskit, kaka kuma ta ba su ₦20 sabbi, sannan suka tafi. A hanya Hanne ta ce, "Islam, mu biya gonar Malam ta nemo." Islam ta ce, "A'a, ki bari mu dawo tukunna, tun da kin ga mun yi latti, kar a dake mu." Ni kuwa na ce, "Latti na yaushe? Ba su ƙarisa makaranta ba ma sai ƙarfe 9. Duka duka tafiyar ba tafi na minti 10 ba, amma sai da suka dinga wasa suka dinga janta sai da ta kai su ƙarfe 9, suka ɗauki minti 30 kenan. Islam ta ce, "Yanzu mu je mu haura ta katanga, don wallahi baba mai gadi ko muna
Yawo da uwayenmu ne, ba zai taɓa barin mu mu shiga ba. Yusuf ya ce haka za a yi darab. Na ga suna kama katanga, sai na rantse da Allah, sai ka rantse da Allah 'yan beraye ne ko birrai. Nan dai suka gama durowa. Ashe wani prefect ɗinsu ya gansu, kuma dokar makaranta ce an hana shigowa ta katanga. Ya kama su sai ofis ɗin headmaster, aka yi wa kowa bulala biyar biyar. Maza su zafi ya shige su, suka dinga kuka. Sannan aka kawo su, aka sa su suka yi kneel down, sai da aka yi suka yi minti 30 sannan aka ce su tafi class ɗinsu kowa. Aiko Islam sun sha takaici da baƙin ciki saboda ba su samu sun yi komai ba a break. Gashi an buga bell na komawa, kowa ya koma class. Suka wuce class, nan ma suna zuwa sabon master teacher, math teacher su ya ce ya shigo. Gashi ranar Friday ya bayar da assignment, cikin su babu wadda ya yi. Nan ya kuma fitar da su, ya ce su yi kamun kunne. Ranar da su Islam sun ci bakar wahala, haka suka kasance da kafar hagu suka zo makaranta. Ni kuwa cewa na rashin jin su ne ya ja musu. To wannan kenan. Gonan Malam Tanimu suka wuce, sai da suka tsinko mangoro ɗaya ya hau kai. Shikenan Islam ta ce, "To ai ni ce boss ɗinku, don haka ɗaya da ya hau kai ɗin nan ne zan ɗauka." Nan fa dai dambe sarƙe tsakanin su har Malam Tanimu ya zo ya kama su, ya ce to yau kan fa gurin mai gari zai kai su. Suka dinga bashi haƙuri, ya ce wallahi sai ya kai su mai gari ya musu iyaka da su. To don haka ni dai na bar ku a nan, bari kuma na koma birni na ga wace wainar ake toyawa, domin zaman birni ya fi daɗi. Zaman ƙauye ai sai da haƙuri, amma dai asalin kowa ƙauye. To don haka duk da haka dai zan koma birni domin ganin wace wainar ake toyawa. Don haka ni dai na yi gaba, in za ku iya sai ku biyo ni a cikin littafin Goyon Kaka na Umma Yahaya Musa. Momi da Anti Amarya ne suka fito suna Allah ya kiyaye hanya, ya tsare hanya, Allah ya ɗora ku akan Hajiya ta yadda ta biyo ku. Suka amsa da amin, suka shigo mota. Aslam ne yake driving nasu, inda Dadi da Abba suke a seat ɗaya na baya. Aslam yana tuƙa su cikin nutsuwa har suka ƙara gwarzo. Ya yi fakin a ƙofar gidan kaka suka fito, ya rufe motar suka shige ciki. Shiga suka yi, bayan sun gaisa da kaka ne ta kawo musu ruwa da lemu. Kallon Aslam ta ce, "Baka tafi ba kenan? Ba ka tafi koyon aikin soja ba ne? Ai na zata wannan satin ka tafi." Ya ce, "A'a, sai wani wata zan tafi." Aslam ya ce, "Kaka, ina aljanar jikanki ne?" Hararen da ta watsa masa ne kawai ta ce, "Ban sani ba." Murmushi Daɗi ya ce, Aslam, Islam ɗin sai aljana?" Ya ce, "Ai wallahi Daɗi, Islam ta ma fi aljana. Yanzu muna zaune ma kila za a kawo karanta." Kaka ta ce, "To makaranta ta tafi." Aslam ya ce, "To Allah dai ya sa haka." Sallama suka je ana yi. Aslam ne tashi ya je ya gano ɗan aike ne daga fadar mai gari, ana neman kaka. Aslam ya ce, "To ga ta nan zuwa." Ya koma ya faɗa wa kaka aiken da aka yi gurinta. Mayafi ta saba. Abba ya ce, "Haba Hajiya, ki tsaya mu je mana." Kaka ta ce, "Kai, dole na amsa kiran mai gari, ai ku dai ku zo mu je." Da yake ba nisa ba nisa, da kafa suka je. Da suka je, su Islam suka gani suna ta kuka, suna sun daina ba za su ƙara ba. Iyayen su Hannima sun zo cikin tashin hankali. Kaka take tambayar me yake faruwa. Su Abba kuwa guri suka nema suka zauna, suka gaishe da mai gari, suka tambayi dalilin kiran mahaifiyarsu. A nan ne mai gari ya faɗa wa su Abba irin ta'asar da Islam da abokananta suke yi masa a gari, sannan da ƙarar da Malam Tanimu ya kawo. A nan ya ja hankalin iyayen sauran yaran da ya zama dole ne su tsawatar ma 'ya'yansu su kuma kula da su, in ba haka ba kuwa zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Sannan ya ce kowa ya tafi da yaran shi. Suka yi godiya kuwa, kowa ya kama ɗan shi ya tafi da shi gida. Tun a hanya kaka take ta sababin masifa akan an tsana mata jika ne. A nan su Daɗi suka dinga ba ta haƙuri. Abba ya ce, "Yanzu dai kawai Hajiya, kin ga yadda za a yi, ki biyo mu mu tafi. Kin ga a can babu ruwan wani da wani, Islam ta ce, "Eh gaskiya kaka, mu tafi birni, dama wallahi na gaji da yadda ake saka min ido a nan." Kaka ta ce, "To shikenan, mu je mu tattara kayan mu mu tafi ko Islam?" Farin ciki sosai ya kama Aslam saboda yana ji ya kusa gyara Islam. Ni kuwa na ce, "Anya kuwa?" Mu je zuwa dai yanzu, domin labarin sai a hankali. Yanzu labari ya fara, don haka ku biyo ni don jin ci gabansa. Take suka harhaɗa kayansu suka sa a jaka, da gudu-gudu Islam ta fice daga gidansu. Gidansu Hanne ta je ta tarar Hanne tana innan Hanne tana yi mata faɗa akan ya kamata ta gyara halinta in ba so take yi ta rasa mijin aure ba a ƙauyen nan. Sallama Islam sai ta ce, "Hanne, na zo na miki sallama, yau za mu koma birni gidan su babana, ko na saka ko zan saka ta nawala da yadda kowa ya saka mini ido a nan." Inna Hanne ta ce, "Yayi kyau." Ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ki Islam. To ni ina ma abin yake balle ina gudan yake balle romonsa da har zaki ce an saka miki ido?" Murguɗa baki Islam ta yi ta ce, "Yanzu dai ke inna baki gani ba. Hanne, zo mu je gidan su Ila da Yusuf na yi musu sallama." Da sauri Hanne ta tashi, innanta na kiranta, ko ta kanta ma bata bi ba suka fice. A hanya kuwa ta ce, "Shikenan Islam, in kin tafi birni zaki manta da mu ko?" Wata dariya Islam ta yi ta ce, "Me zai sa na manta da ku? Ku ne fa abokanai na na hakika, kuma ai ba zai yiwu ba, ai Abba ya ce za mu rinka zuwa hutu." Washe baki Hanne ta yi ta ce, "To ai shikenan, ashe wata ran ni ma za ni birni." Sosai ma kuwa za ki je birni. A ƙofar gidansu Ila suka tarar da Ila da Yusuf. A nan Islam ta sanar da su tafiyarsu birni, su ma ba su ji daɗi ba, suka ɗunguma suka tarkata suka raka Islam. A can bayan sun gama saka kaya a mota, Daɗi ya ce, "To ina kuma Islam ɗin?" Kaka ta ce, ta kama baki ta ce, "La ilaha illallahu, in ka biye ta tata yanzu haka ta tafi gidan su Hanne ta yi musu sallama. To amma fa mu jira ta tukunna." Zaman jiran Islam suka yi har na tsawon mintuna 10, amma shiru babu ita ba dalilin ta. Tsaki Aslam ya ce, "Amma yarinyar nan yan rainin wayo ce, in ba renin hankali ba ta san jiranta muke yi za ta tafi yawo haka." Sai ta kaka ta harare shi ta ce, "To sai kuma kai ta yi abokananta ta je wa sallama." Ba ta ƙarisa ba suka hango Islam ita da Hanne. Aslam ya ja dogon tsaki ce, "Saboda yarinya an ɓata ta, wai har da abokanai ne da ita, maza maza da mata." Kaka ta hayayyako masa ta ce, "To sai me? Sai ka faɗa wa ya ɓata ta." Kai wallahi ba dan Islam tana son komawa birni ba, ka ganin nan babu yadda za a yi mu tafi, kuma ba dan ita da ta ce mu tafi ba ko ina mai tabbatar muku da cewa ba zan bar ta ta tafi ba ita kaɗai. Wallahi inda kuka ganin nan to ba inda za ni ana. Daɗi ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah." Ya kalli Aslam ya ce, "Wallahi be careful, idan ba haka ba kuma." Ya girgiza kansa. Islam ta ƙariso ta shigo mota. Daɗi ya ba wasu Hannu kowa naira ɗari ɗari. Ganin da gaske Islam tafiya za ta yi, suka hau kuka da ihu suna bin mota. Islam ma kuka take yi, kaka tana ba ta haƙuri. Dab magariba suka iso har da goge ƙwalla a idanunta. Lallai kam. Aslam ne ya ji kukan Islam ya yi yawa, kuma su Abba suna ta bata haƙuri da rarrashinta, ta ƙin shiru. Tsawon da ya daka mata ne ce, "Da Allah ki wa mutane shiru, kin cika wa mutane ihun banza, kin cika kunne, ke ga ki mai ƙawaye ko?" Ko ɗago fuskanta bata yi ba, shaɓe-shaɓe da hawaye ta murguɗa masa baki ta ce, "To ina ruwanka? Idan ba za ka ji ba ai sai ka toshe kunnenka. Da wanda ya tilasta maka dole ne ka ji kuka na?" Zaro ido ya kai mata rankwashi ta goce. Daɗi ya ce, "Aslam, Aslam, ya kake wasa da rayuwarmu ne?" Aslam ya ce, "I'm sorry Daddy." Da sannan ya ce, "Mama na, ki rabu da shi kin ji." Ta washe baki kamar ba ita take kuka ɗazu ba ta ce, "To." Tunda suka tafi take ta surutu, komai in ta gani sai ta yi magana, na tambaya sai ta tambaya, kuma ta tambayi Aslam ko kuma kakanta. In ta tambayi Aslam kan ma ko kallonta baya yi, sai dai ta yi tsaki ta ce, "Daddy ko Abba, menene wannan?" Sai dai su faɗa mata. Aslam kuwa ran shi ne a ɓaci, duk haushin da yake ji ganin yarinya ƙarama tana shirin raina shi yadda kowa yake girmama shi a gidan. Kallonta ma baya yi, sai dai kawai ya ci gaba da jin haushin shi.
Amma yanzu za ta zo da nata salon na daban. Murmushi ya yi da ya tuno da irin azabar da zai mata har sai ta yi biyayya. Tsinto ihunta ya yi ta ƙwala ƙara tana wani irin yanayi. Ya ja birki da sauri, saura kaɗan ya buga motar a gaban shi, don ma Allah ya nufa babu mota ne a bayansa. Da hatsarin da za su yi ba kaɗan ba ne. Ƙila firgita ta yi ta farka daga gyangyaɗin da ya ɗauke ta tana salati. Su Abba ne suka kalli Islam suka ce, "Ihun me kike yi? Kina so mu yi hatsari mu mutu ne?" Daɗi ya ce, "Kai Aslam, kai kuma tunanin me kake yi?" Kaka ta karɓi zancen da cewa so yake ya kashe mu gaba ɗaya kawai, dama bai damu da rayukanmu ba ne. Islam ta ce, "Ni fa tsoron wannan nake yi, gani nake in mun hau za mu faɗo." Dariya Abba ya ce, "Islam, rigimar ki ta yi yawa, wannan fagada ce, da ana faɗowa ai da baki ga wasu motoci suna bi ba." Ni kuwa na ƙyalƙyale da dariya da nake gefe na ce, "Kai Aradu, ƙauyanci bai yi ba a rayuwa. Yanzu hawa gadan ma wai shi take wa ihu haka? To gare ku lallai kan goyon kaka sai a hankali." To ban san ko Rahamatawa ma tana wannan ƙauyancin ba, kasancewar ita ma goyon kaka ce. Aslam ko wani baƙin ciki ne turnuƙe shi a ran shi, yana wani irin wani yanayi, yana cewa wataƙila ita ko duk iskancinta ma tsoron mutuwa take yi, ai kuwa zaki ci ubanki. Ya figi mota. Islam kuwa idanunta ta rintse da ƙarfi, sai da suka sauka akan gadar nan ta buɗe idanta saboda tsoro take ji. Tafiya suka yi har suka ƙarasa gida. Hon Aslam ya yi gate ɗin nan fa aka buɗe shi, ya wangale katon gate ɗin gidan ne. Suna shiga kuwa yaran gidan suka taho da gudu, har da Taslim suka fito da motar. Wata miƙa Islam ta je dogo ta ja doguwar hamma ta ko rufe baki ba ta yi ba. Da sauri Aslam ya bugi bakin ya ce, "Ba a faɗa miki idan an yi hamma ana rufe baki ba ne?" Ihu ta kwala a firgice. Ya juyo ya ce, "Da Allah ki yi haƙuri." Ya kai hannu ya rufe mata baki. Da yake ba wanda ya ga time ɗin da ya buge bakin nata, shiru ta ja tsaki ta murguɗa masa baki. Kaka ta kalle ta tace, "Ke kuma ihun menene wannan kamar wadda ta yi gamo da aljanu?" Ta sake tuno bakinta gaba ta ce, "Ba gashi nan ba." Ta yi shiru bata ƙarisa ba. Su Momi da Anti Amarya ne suka fito suka yi wa kaka sannu da zuwa, har faɗinta suka shiga suka raka ta da dukkanin kayansu, da yake an riga an share wurin. Bayan sun gaida kaka ne, Islam kuwa hankalinta yana kan Taslim yar shekara 3, tana ta mata wasa da Anti Amarya ta ce, "Islam, baki gan mu ba ne?" Babu gaisuwa murmushi ta ce, "Anti Amarya, ina zuwa, wasa nake yi wa Taslim." Duk maganar da take ko ɗago kanta ma bata yi ba. Girgiza kai Anti Amarya ta yi a ranta ta ce, "Allah ya shirya." Fita su Momi suka yi suka kawo wa kaka abinci kala kala. Bayan sun ci, Islam ta miƙe ta shiga toilet. Famfo kawai ta sake ta kunna, ta kasa ma kunnawa saboda ba irin na ƙauyen su ba ne. Garin kici-kici kuwa ta kunna shawa, kawai sai jin ruwa ta ya zubo mata. Ta saka wani ihu tana, "Wayyo Allah, na shiga uku na." Da gudu suka tashi suka yi bedroom ɗin, ganin ta suka yi a tsaye, jikinta sai rawa yake yi, ta rufe idonta sai ihu take, ruwa duk ya jiƙa ta. Aslam da Amir dariya suka fara mata ganin dalilin kukan nata. Sauran yaran ma duk suka ɗau ihu suna "Village girl, village girl." Sai Anti Amarya kuwa tsaki ta yi ta koma. Momi ta ce, Momi ne ta shigo bedroom ɗin ta kashe shawan da ya kayanta, ta taimaka mata ta cire, sannan ta yi mata wanka, ta fito da ita da tawul suka fito, tana shafa mata mai da fauda sai kwalliya kawai. Islam ta ce, "Momi, baki mini ɗige-ɗige ba." Momi ta yi murmushi ta ce, "Nan birni ne, ba a irin wannan. In kuwa kina so a ɗiga miki sai a ɗiga miki, wannan na 'yan ƙauye ne." Ta zumbura baki ta yi ta ce, "Ni fa ba 'yar ƙauye ba ce." Momi ta ce, "Ai dama ban ce miki 'yar ƙauye ba." Islam ta ce, "To ɗazu daga ina ruwa ya zubo? Na ga ba a buɗe yake ba, sannan banɗakin ba a buɗe yake ba, balle kuma na yi zaton ruwan sama ake yi." Jan hannun Momi ta yi suka koma wurin banɗakin, ta ce, "Wannan shine shawa sunanta, wanka ake yi da ita." Dariya ta yi ta kyalkyale ta ce, "Taɗi yasin birni ya yi." Ta tada kai ta kyalkyale da dariya. A haka suka fito, yaran suna ganin ta suka fara "Village girl, village girl."
Ƙugu ta kama ta goge ƙafa tana girgizawa ta ce, "Wace ce bule jagel ɗin? Kai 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 kai, wallahi ni fa ba sa'ar ku bace, sai na yi muku tsinannen dukan tsiya." Ni kuwa na ce, "Tashin hankali, ka ji turancin manya, bule jagel." Dariya suka daɗa tuntsirewa da ita. Faɗuwa ta yi ta hau birgima. Momi ce ta kore su, sannan ta koma lallaɓar Islam. Amira ce ta dawo daga fat ɗin kaka saboda Islam. Da daddare bayan sun gama cin abinci, Islam ta kalli Amira ta ce, "Amira, wai ku ba kwa fita wasan dare ne?" Amira ta ce, "Eh, mu nan ba ma fita wasan dare, amma muna yi a ɓangare na wani surrounding area na gidan nan." Wataran Islam ce ta yi tsaki ta ce, "Menene surrounding kuma?" Murmushi Amira ta yi ta ɗan ja tsaki, dan ta san in ta yi dariya yanzu fa za ta sha bala'in Islam. Dan a ɗan zaman da suka yi ta gane Islam masifaffiya ce. Ta ce, "Abin da nake nufi tsakar gida." Islam ta yi dariya ta ce, "Oho, to tashi mu je mu yi wasa." Zaro ido Amira ta ce, "Wallahi yaya Asalam dukan mu zai yi in ya zo ya tarar da mu muna yi, ya ce wai sai mun haɗu da aljanu." Tsaki Islam ta ce, "Ke wallahi ke zabuwa ce, ki zo mu je kawai, zan tare miki in zai da keki." Amira ta ce, "Tab, to ni dai wallahi ba da ni ba." Tsaki Islam ta sake ta ce, "To mun yi faɗa da ke, kar ki ƙara min magana, kar ki ƙara kula ni." Murmushi Amira ta yi. Daga can kaka bacci ya kwashe su. Washe gari kuwa karankata yaran gidan in banda Taslim sun shirya sun tafi makaranta. Bayan Daɗi da Abba sun zo sun gaisa da Hajiya, Islam ta gaishe su. Abba ya ce, "Islam, ki ɗauko mayafi, za mu je a yi miki interview, za ki fara zuwa makaranta." Bakinta ta zumbura ta ɗauko. Tun da suka tafi ake take ta gunguni, ita bata san makaranta, ba ta son makaranta, kuma an kai ta ma sai ta ga dama za ta je. Tunda suka doshi gate ɗin makarantar ta saki baki. Daga saman gate ɗin makarantar ta ga an saka Khadija Memorial Nursery and Primary and Secondary School. Duk da ba nisa, babu nisa makarantar, dan a bayan gidansu makarantar take. Saboda yadda makarantar ta tafi da imaninta ne, da suka shiga makarantar kuwa gaba ɗaya tunaninta ne ya tsaya, saboda makarantar duk yana nan da shuke-shuke ne. Parking ɗin da Abba ya ce, "Mama na, fito mu tafi," hannunta ya kama, direct office ɗin, ofishin principal ɗin suka wuce. Bayan sun gaisa, Abba ya faɗa wa principal yarinyar sa ya kawo, amma yana neman alfarmar a saka ta a primary 3 saboda daga ƙauye ya ɗauko ta. Principal ya ce, "Babu komai, amma ku nema mata lesson teacher, don in ba ta ƙoƙari za a iya mata repeating." Abba ya ce, "Ai dama akwai lesson teacher da yake koyarwa a gida da yan uwansu." Principal ya ce, "Yawwa." A nan Abba ya yi mata registration, ya saya mata duk wasu abubuwa da na school items da za ta yi amfani da su na buƙata. Aka ba ta uniform, sannan ya godiya suka fito. Suna fitowa direct kuwa kasuwa ya wuce da ita, ya saya mata takalmin makaranta masu kyau guda uku da safa da kuma school bag da lunch box da lunch box. Surutu kawai take yi masa akan yadda makarantar nan ta burge ta. Abba kuwa murmushi yake. Suna zuwa gida, Abba tun kafin ya daidaita parking ma ta fice daga motar da gudu faɗin kakanta ta shige a guje, ko sallama babu, sai ganin Islam ta yi ta shigo kamar an koro ta. Zumbur kaka ta miƙe tana, "Lafiya? Me ya faru? Waye biyo ki?" Ko ta kan kakanta ba ta bi ba, ta shige ban ɗaki saboda fitsari da ya koro ta. Dama Islam tana da wannan ɗabi'a, ba ta shiga ban ɗaki lokacin da ta ji buƙata, sai abin da za ta yi ya zo dab sannan za ta taho da gudu ta shiga. Kaka tana nan a tsaye ƙiƙam kamar soja, tana jiran ta ga waye zai shigo. Abba ne ya sallama ya shigo ɗauke da kayan Islam a hannu. Kaka ta ce, "Au, ashe tare kuke?" Ya ce, "Eh wallahi." Ya samu guri ya zauna ya ji da kayan nan, ya ce, "Hajiya, ga kayan Islam nan na makaranta. An jima Aslam zai kai ta Islamiya." Kaka ta ce, "To an gode, Allah ya albarka." Ya ce amin, ya fice. Islam ta fito ta zauna ta ce, "Kaka, kin ga makarantar da aka saka ni? A radun Allah makarantar nan yayi, dole ma na mai da hankali kada su kore ni. Baki ga makarantar nan ba fa, tun daga waje fulawowi ne da fenti cikinta, kowa ya haɗu kuwa ke har ma da kwalta da fulawowi. Wallahi jarababben ta ne ma da yake min masifa,
In na tsinko mangoronsa to makarantar har da mangoro da goba. Kai kaka, ga gali ga komai nan, kai komai ma ya haɗu. Kaka ta tuntsire da dariya, kaka ma dariya kawai ta taya ta, tace to kwashi kayan nan naki ki kai cikin ɗaki. Islam ta ce to kaka. Ta kai ta dawo. Kaka ta ce yawwa, Alhaji Karami ya ce an jima Aslam zai kai ki Islamiya. Zumbura baki ta ce gaskiya ni fa in shi zai kai ni bana so, saboda na san duka na zai ta yi a hanya. Kaka ta ce haba ta wajena, kar ki damu, zan masa magana kafin ku tafi, ba zai da ke ki ba. Islam ta ce to shikenan. Ana tashi kuwa kaka ta ce ina kuma zaki? Islam ta ce zan je na ɗauko Taslim mu yi wasa. Kaka ta ce to ai sai kin dawo. Tafiya take tana kaɗa yar sandarta tana wasa da ita zuwa faɗin da ta gani guda uku ne riƙe da haɓa, riƙe haɓa ta ce oh ni yasu, to wannan wanne ne gidan anti amarya? Cikin tunani ta tsaya kawai tana yi, sai kawai ta shige wani wadda zuciyarta ta amince mata ta shiga. Ko sallama babu ta shigo ɗakunan, ta shiga ta ga tana shiga turawa kawai ta yi, duk ta ji su a rufe. Za ta juya ne ta ce au bari na tura wancan ko a cikinsa take. Saɗab saɗab ta tafi a hankali kamar mara gaskiya. Tana tura kofan kuwa ta je a buɗe take, ta zura kanta, zura kanta da za ta yi ta yi arba da mugun gani. Wani mugun gani ne da ta yi ta kwala wani ihu. To lallai kan abin da babbar matsala. Don haka to ni dai kafin ku ji mugun ganin da ta yi zan dakata na huta, kasancewar cikina ya fara kiran ciroma. To don haka zan tafi na je na gane kaina. Littafin Goyon Kaka kenan kuke sauraro, littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa ta rubuto muku shi. Don haka zan dakata anan sai bayan na gane kaina, na ji na ƙoshi, na yi dam, sai na kawo muku ci gaban labarin Goyon Kaka. Ku huta lafiya. Na haka kafin mu dawo hutu rabin lokaci gare ku. A firgice Aslam da yake goge jikinsa domin fitowarsa daga wanka kenan ya kai idonsa kanta da sauri ta ja ƙofar ta sheƙa da gudu. Tsaki Aslam ya ce oh my God, me yasa nake sake yarinyar nan take gani na babu kaya a jikina ne? Sai ta rena ni ko kenan? Tsaki ya ce ai tana rena ubanta, to za ta ci ubanta a gidan nan tunda ni take renawa. Zan yi maganinta. Islam kuwa sai da ta fita daga faɗin gaba ɗaya sannan ta tsaya tana mai da numfashi. Dariya ta hauyi ta ce lallai ya Aslam ɗin nan ɗan iska ne, in banda ma iskanci da iya yi to me zai tsaya zai fito daga banɗaki ba kaya? Bakinta ta kama, au kar a je ne a ce ma ni ma na zama yar iskar tunda na gan shi babu kaya. Dariya ta daɗa ƙyalƙyalewa da ita. Anti amarya ce ta fito ɗauke da Taslim za ta je faɗin momi. Islam ta gan tana ta taɓuka dariya. Anti amarya ta ce ke zo, ta kira ta. Islam dariyar me kike yi ne? Ta tsagaita dariyar ta ce babu komai anti. Anti amarya ta ce to me kika yi anan? Me kike yi anan? Ta ce gidanki zan je na ɗauko Taslim. Anti amarya ta ce to yar ƙauye, aikin shigo gida faɗin kawai zaki ce, in kuma da Hausa zaki faɗa sai ki ce ɓangare na zaki je. Zumbura baki Islam ta ce wallahi anti amarya ne ba yar ƙauye ba ce, ko su hannu domin ce min suke yi yar birni. Anti amarya ta ce ke kika sani, ni dai ga ta nan karɓe ta. Zuwa ta yi ta karɓe ta, ta san Taslim tana ƙunƙune. Anti amarya ta ce me kike cewa ne Aslam? Zum Islam amin zumbura baki ta ce ni ma ba magana nake yi ba. Girgiza kai kawai anti amarya ta ce to Allah ya shirye ki. Tana karɓan ta faɗin kaka ta wuce. Islam ta koma suna ta wasan su ita da Taslima a haka. Ta ce ni fa kun dame ni da hayaniya, in ji kaka. Islam ta ce ke kika ji da ƙananan maganganun nan naki, to ki tafi ɗakin ki mana ki je ki kwanta. Aslam ne ya shigo, sallama ya shigo, suna haɗa ido da Islam ta tuntsire da dariya. Mamaki ne ya shiga yi, da sauri yake magana. Lallai kam yayi kanta ya buge ta.
Ya bugi bakin ƙofa, ta fara tuno abin da ta yi. Ya dake ta, ta ce, "To me na yi maka?" Allah ya isa, mugu kawai. Duka ya ƙara kai wa bakinta. Da sauri kaka ta taso ta ce, "Kai, me taimaka ne haka daga shigowarka za ka fara dukanta?" Tsaki ya ja ya ce, "Ba kya gani daga shigowa ta kawai muna haɗa ido ta hau yi mini dariya?" Kaka ta ce, "To dalilin me? Dan ta yi dariya shikenan sai ka ce da kai yake, da kai take yi?" Ya ce, "Ai ni ta kalla." Islam ta ce, "Eh, an yi dariyar, ai abin dariya kai a zuciya." A zuciya ya miƙe da sauri da gudu ta zari ma Taslim suka shige ɗakin kaka, ta saki ta rufe ƙofa. Yayi yayi ya ce, "Ina za ki fito ai?" Ta ce, "Eh, in na fito ka kashe ni mana, kar ka bar ni da rai." Ya yi tsaki, ita ma tsaki ta ja, komawa ya duk da zuciyarsa a zafafe take. Kaka ta kalle shi ta watsar da shi ta ce, "Wallahi kai ka san inda ka kwaso wannan bakar zuciya taka, domin Alhaji ba haka yake ba, kuma wallahi Alhaji zai ji, in zai ci ta tawa ma da ya hana ka tafiya cikin aikin sojan nan. Dama ga kanan da bakin zuciya, baka je ba ma yaya ka ƙare, balle kuma ka je sojan ma." Kaka ta yi tsaki, shi ma murmushi kawai ya ce, "Haba ta waje na, ba kya so ma na je na zama sojan? Don Allah kar ki ce wa daɗi ya hana ni zuwa aikin sojan nan, shi ma jihadi zan yi." Ta ce, "To na je jihadin me ya yi kyau, je ka. An jima dai ka san zaka kai Islam makaranta, makarantar ma Islamiyya ko?" Ya ce, "Eh, ai da wuri ma zan zo na kai ta." Ta ce, "Ba zuwanka da wuri bane abin da nake so, wallahi in ka dake ta a hanya ka san dai za mu samu damuwa da kai." Miƙewa ya ce, "Wallahi tsohuwar na rigimar ki tafi ƙarfinki, ni dai sai an jima abina." Ya fice ya barta tana magananta, bai ma saurare ta ba. Bayan yaran gida sun dawo daga makaranta, misalin ƙarfe 4 suka shirya suka tafi Islamiyya, inda ba za su dawo ba sai ƙarfe 8. Wajen ƙarfe 5:30 sannan Aslam ya shigo ya ce Islam ta zo su je. Kamar abin arziki ta sa hijabi suka tafi. Har suka je makaranta babu wanda ya ce wani abu a cikinsu ko wanda ya ce cikanka. Ofis ɗin headmaster suka je. Bayan sun gaisa, Aslam ya ce yarinya ya kawo. Headmaster ya ce, "Mun yi waya da Alhaji, dama ya ce za a kawo yarinya." Kallon Islam ya ce, "Yaya sunanki?" Ta ce Islam. Ya ce, "Masha Allah, sunanki na gaskiya zaki faɗa min?" Ta ce Aishat Aliyu Umar. Ya ce, "Suna mai daɗi, sunayen duka masu daɗi ne, Aisha Aliyu Umar, gaskiya sunayen sun yi." Ya sa wani malami ya yi mata interview, a nan fa ake yin ta, domin Islam ko izu ɗaya bata kai ba. Aka janyo mata cikin Suratul Naba'i, zaro ido ta fara yi. Malamin ya canza Suratul Nazi'a, ita ma bata iya ba. Da ƙyar dai aka samu ta kawo Suratul A'ala, ita ma sai da aka ci gyaranta sosai. Aka daɗa tambayar ta wasu surorin ta karanto, amma fa a kowace sai an ci mata gyara. Amma dai kira'anta tana da daɗi domin ta iya. Da aka zo sauran littattafai kuwa duk bata iya su ba. Karfa ku manta. Islam a makarantar Islamiyya, an kori Islam daga Islamiyya a garinsu, ƙauyen da ta fito Gwarzo, saboda rashin jinta. Allo kawai take yi, ita ma sai dai ta ga ta dama take zuwa. Haka kuma makarantar allo da Ƙur'ani kaɗai take yi. Wani haushi da baƙin ciki da takaici ne duk ya turnuƙe Aslam. Headmaster ya kalli Aslam ya ce, "Sai dai mu saka ta a aji ɗaya, saboda ka san makarantar ta Hafiz Tafiz ce, in har muka saka ta aji biyu sun wuce ta, to ba za ta taɓa gane karatun ba." Ihu Aslam ta hauyi tana, wallahi ita ba za ta zauna a aji ɗaya ba, kalan yaran masu raina ta, har da birgima take a ƙasa. Tsawon da Aslam ya mata ne ce ta tashi, amma ta ce ba za ta tashi ba sai in dai za a saka ta a aji biyu tukunna. Headmaster ne ya ce, "To tashi, na ji, taso ki ji." Ita tashi ta yi tana karkaɗe jikinta tana goge hawaye. Headmaster ya ce, "To za a saka ki aji biyu, amma kin yarda duk ranar da baki iya hadda ba za a dake ki?" Shiru ta yi tana jin zancen duka. Murmushi headmaster ya yi, dukansu suka yi murmushi. Ya ce, "Kin yi shiru." Ɗago kanta ta yi ta ce, "Kuma dukan da zafi ko?"
Murmushi ya sake karo na biyu ce, "Eh mana, duka da zafi mana, bakin ce aji biyu kike so ba?" Ta ce, "Eh, na yadda." Ya ce, "To shikenan." Littattafai aka ɗebo da yawa aka ba wa Aslam. Ya ce ranar Asabar za ta fara zuwa. Godiya Aslam ya yi, duk suka tafi. A hanya ne Aslam ya ce, "Da kakkiyar banza, da kakkiyar hofi, dama na san babu abin da wannan kwakwalwar taki za ta ɗauka, mai kwakwalwan kifi kawai." Murguɗa masa baki ta ce, "Wallahi ni ba da kakkiya ba ce, kuma kar ka ƙara ce min mai kwakwalwan kifi, kuma wallahi in dai ni ce sai ka yi da na sanin maganar da ka faɗa mini." Bakinta ya kai wa bugu ya ce, "Kin daɗe baki murguɗa baki ba." Ta sake murguɗawa ta ce, "Kuma Allah ya isa da buge min bakina da kai." Ya ƙara bugewa, ta saka ihu har suka je gida kuka take yi ba kaɗan ba. Lallai kam suna shiga faɗin kaka ta daɗa wage baki da murya tana ihu. Da sauri kaka ta fito a ɗaki tana, "Menene ya faru, Islam?" Cikin shekar kuka take gaya mata kamar yadda aka yi wa wadda aka yi mata tsinannen duka. Ta fara magana, da ƙyar take magana saboda yadda numfashinta yake sama-sama kamar zai fita. Ta ce, "To ba ya Aslam ne, tunda muka je makaranta aka yi mini gwaji, saboda ban iya wani abin da aka gwada min ba, shine ya karɓi bulalan malamin makarantar ya dinga duka na, yana ƙwallo da ni, ya ta zagi na, yana ce mini mai ƙwaƙwalwan kifi." Sannan ta yi shiru. Shi dai Aslam tsayawa kawai yayi yana kallonta kamar TV. Ya saki baki ne yana kallonta saboda yadda ya ji ta ƙaƙalo masa wani uban sharri, tana haɗowa da zancen gaskiya da ƙarya. Bai gama tsinkewa ba ma sai da ya ga kaka ta janyo akwatin kayansu tana goge hawayenta da ta ce, "To shikenan, in dai dan mun dawo nan ne saboda mun zo gidanku za ka ci gaba da mana wannan wulaƙanci, to zaman mu ya ƙare a gidan nan daga yau. Yau za mu koma inda muka fito. To dama in banda Islam ma ita da ta so mu taho nan, to wallahi ni ko za ku mutu ba zan da nan ba. Me zai dawo da ni nan? Amma saboda Islam tana buƙata ne, saboda ka raina ne, kafin ku tafi sai da fa na ja maka kunne kada ka kuskura ka dake ta, amma da yake ka raina ne ban isa na saka ba, shine sai da ka dake ta." Da sauri Aslam ya tafi yana, "Kaka, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba haka nake nufi ba, kuma ban dake ta ba. In baki yarda ba ki je makarantar ki tambaya, amma ni ban dake ta ba." Kaka a firta ki fita, ta ki ita fa a dole sai ta koma Gwarzo yau. Aslam cikin rawar murya yake cewa, "Kaka, ki rufa min asiri, ki yi haƙuri, in su Daɗi suka ji zancen nan raina ne zai ɓaci." Tsaki kaka ta ce, "Ai gwanda ma su ji, gwanda su in suka yi maka magana wataƙila za ka ji, amma ba abin da zai hana mu tafiya." Tsilli tsilli Islam ta yi da ido ta tuno irin kyawun makarantar da aka je aka saka ta, ga kuma ilimi da take buƙata, ga burinta a ranta. Ta ce, "Ina, wallahi ba za mu koma ƙauye ba, ban hau ko lilon ba ma, ga kuma lilo ban hau ba." Da sauri ta ce, "To shikenan kaka, yanzu ki mayar da kayan mu, kar mu tafi. In su Daɗi suka zo suke faɗa musu, kuma ki faɗa musu su yi masa magana kar ya ƙara duka na." Shi ma kaka ta ce shikenan. Kafin ma bayan sun gama haka, kafin ta rufe bakinta kuwa sai ga su Daɗi nan sun shigo gida da sauri. Gulu-gulu cikin Aslam, wani irin kululu cikin Aslam ya fara bayarwa saboda baya son ɓacin ran iyayen nasa. Bayan sun yi sallama sun shigo ne suka gaishe da kaka. Aslam kuma ya gaishe su. Daɗi ya ce, "Hajiya, ya na ganki da jaka kuma dukkaninku a tsaye?" Nan fa ta fara, "Ai da tuni mun daɗe a tasha." Daɗi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru kuma zaki je tasha?" Nan ta faɗa musu abin da Aslam ya yi wa Islam, kuma sai da ta ja kunnensa kafin ya tafi ya kai ta makarantar. Hakan bai mata daɗi ba ko kaɗan, bata so haka ba. Abba kuwa shiru yayi dan ya san ƙaryan Islam ba kaɗan ba, ƙarya da take yi. Daɗi kuwa faɗa ya shiga yi, yana faɗa ba kaɗan ba, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Abba ne ya tausashe shi akan ya yi haƙuri. Daɗi ya kalli Aslam ya ce, "To ya isa, Kuma ka shirya domin admission ɗinka ya fito, za ka tafi school of army ɗinka, kuma ka gama haɗa komai naka yau yau ɗin nan, saboda gobe za ka bar gidan nan. Godiya Aslam ya fita. Islam kuwa murna take kamar an yi mata bishara da gidan aljanna, saboda ta san ko banza za ta ci karenta ba babbaka, domin yaya Amir ba ruwansa da ita, za ta yi abin da take so ne kawai. Aslam yana shiga ɗakin sa gado ya faɗa, jin ransa yayi yana masa wani irin ƙuna, duk da shi yake son School of Army ɗin nan, amma yau sai da ya ji baya so, haka ya dinga juyi har bacci ya ɗauke shi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 ya shirya tsab ya fito cikin shirinsa. Faɗin mominsa ya je, bayan ya yi gaishe ta, sannan a nan ne ta yi masa nasiha sosai mai ratsa jiki, sannan ta yi masa fatan alkhairi, kuma Allah ya sa ya samu abin da yake so. Godiya ya yi mata. Daɗi ma ya masa nasa nasihar, tashi ya yi wajen ya bar wajen, a je wa Anti Amarya da Abba sallama ya fita. Lokacin da ya shiga wurin Anti Amarya, ita ma a zaune ya tarar da ita. Abba Taslim kuma tana wasa, ya gaishe su, suka amsa, suka yi masa nasiha da fatan alkhairi, sannan ya tashi ya ce bari ya je wurin kaka. Yana shiga lokacin Islam kuma ta fito daga ɗaki, sleeping dress ne kawai a jikinta, riga da wando cotton pink cartoon ne, pink color. Gashinta ya barbaje a fuskanta da bayanta. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke ido. Ƙarisawa ya ya gaida kaka, ta amsa. Ya ce, "To kaka, na zo ne miki sallama ne." Ta ce, "Au, mai gidan, har ka fito ne? To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya." Ya ce, "Amin." Ita ma ta masa nasiha da shawarwari masu kyau sosai. Islam ta kalla ta ce, "Ba za ki wa yayan naki addu'a ba? Yau zai tafi makarantar aikin soja." Zumburo baki Islam ta yi ta ce, "To ni ina ruwana? In ya je ma kar ya dawo, duk domin duk gidan nan ya fi tsanata, ya fi takura mini, tunda shi yake duka na." Ta ƙara shi maganar da cikin murguɗa baki. Kamo ta kaka ta yi ta ɗaura ta a cinya ta ce, "Haba Islam ɗina, ki bar wannan magana don Allah. Kaka yanzu in ya tafi ba shi kenan ba? Ki masa addu'a kawai, kin ji? Kin ga jirgi zai hau. Haba Islam, ki haƙuri." Zabura ta yi ta tashi daga cinyar kaka ta ce, "Jirgi fa kika ce zai hau, kaka?" Kaka ta ce, "Eh." Islam ta ƙara cewa, "Mai tafiya a sama ko girgiza kai zai yi ya kenan?" Kaka ta yi shiru, shi dai Aslam kallonta kawai yake yi. Murmushi Islam ta yi ta matsa kusa da Aslam, ta kama hannunsa biyu ta ce, "Ya Aslam, Allah ya tsare hanya, Allah ya tsare ka, ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya." Wani irin daɗi ne da ya ji ya ratsa shi a ransa, shi ma murmushi kawai ya ce, "Amin Islam. Don Allah Islam, ki daina wasan nan da kike yi, kama karatun ki, kin ji? Ki daina fitina, ki mai da hankali a karatun ki, kin ji?" Nan take ta wani ƙura masa idanu a ranta kuwa tana ƙare masa kallo tsaf. A yanzu zan buɗe shafukan rashin ji, sai na yi su karankata kaf unguwan nan sai an san da ni. Ganin da Aslam ya yi ta tafi tunani, shi yasa ya saka shi girgiza mata hannu. Firgita ta yi ta dawo daga tunanin da take, ta ce, "Me kace ya Aslam?" Murmushi ya ce, "Allah ya shirye ki." Ta ce, "Amin." Tashi ya ce, "To kaka, na gode, ni zan tafi." Har wajen mota Islam ta rako Aslam, hannunta yana cikin nasa. Su momi suka fito, Daɗi da Abba ne suka kai shi har airport, ya yanki tiket ya wuce Port Harcourt. To ni dai sai dai mu ce Aslam, Allah ya kai ka lafiya, ya bada abin da aka tafi nema. Fatan mu kenan a gare ka. Islam kuwa a ɓangaren ta abin nema ne ya samu. Tana komowa ɗakin kaka ta haurawa har da waƙar ta. Ita ma kaka daɗi take ji, saboda ta san yanzu Islam za ta sake ta wala, saboda babu takura a lamarin. Da yara suka dawo, Islam har fati ta haɗa, kaka ce ta bata kuɗi ta je ta siyo biskit da alawa a gaban layinsu. Ta dawo lokacin akwai wuta, ta hura kiɗa, suka yi rawa, ta raba wa yaran nan biskit da alawa. Sannan ta ce yau ne ranar da Islam ta samu ‘yanci na yin abin da take so a gidan nan. Ihsan ce take Faɗa wa Anti Amarya, sakawa ta yi aka kira mata Islam, ta yi mata faɗa. Aikuwa take ta hau kuka, tana dama ita ce kaɗai ba ta son ta. Nan dai da ƙyar Anti Amarya ta lallaɓa ta, ta lallashe ta, ta yi shiru saboda tana tsoron masifar kaka nan, ba ta da haƙuri akan duk wanda ya taɓa mata Islam. Yau kuwa ya kasance rana ce ranan Alhamis, malamin da yake yi wasu Amira lesson ya zo yau har da Islam a gurin lesson, domin bata ma zauna ba, ta tsokali wannan, ta zunguri wannan. A haka dai aka gama musu, malamin nan ya tafi. Sai da daddare lokacin zuwa a kwanta ta yayi, ta takura wa Amira sai ta tashi ta koya mata karatun Alƙur'ani. Haka kuwa Amira ta yi ta nuna mata, tana nunnuna mata kai, haka dai babu wasa, nan take ta fara iyawa. Sai da ta iya, dariya Islam ta yi ta ce, "Amira, kin san me yasa nake so na iya karatu yanzu?" Girgiza kai kawai Amira ta yi. Kwafa Islam ta yi irin maganar da za ta faɗa ta yi za ta yi mata ciwo, ta ce, "Ya Aslam ne yake gaya mini mai ƙwaƙwalwar kifi." Dariya Amira ta yi tuntsire da ita. Islam ta ce, "Da Allah malama, menene na dariya saboda na faɗa miki matsalata?" Amira ta ce, ta gimtse dariyar tata, ta ce, "To na yi na ji." Islam ta ce, "To shine yanzu na wanke ƙwaƙwalwata, na yi alkawari sai na ba wa ya Aslam mamaki duk ran da ya dawo gidan nan." Amira ta ce, "Ai hakan yana da matuƙar kyau ba kaɗan ba, kuma ki dage." A haka suka gama suka kwanta bacci. A ɗaya ɓangaren kuwa, Aslam bayan ya sauka a Fatakwal ne tasi ya tara ya kai shi gidan wani abokin Daɗi. Bayan ya huta, ya yi wanka, ya ci abinci, sai ya je suka gaisa da matar Alhaji. Shine ya yi musu jagora shi da Safwan ɗansa zuwa makarantar. Sai da ya gama yi musu cuku-cukun komai sannan ya koma gida. Makarantar da yake akwai hostel, to a hostel ɗin suka ce za su zauna. Nan take ya kira Daɗi, Abba da Momi da Anti Amarya, ya faɗa musu ya sauka lafiya har ya je makarantar. Sun ji daɗin hakan sosai. Yau dai Islam ta fara zuwa Islamiyya kamar yarinyar kirki, haka ta nitsu. Malamai ma suka zo suka yi musu karatu. Wata yarinya ce ta taka ta, Islam ta ce, "Ke kin taka ni fa." Cikin masifa yarinyar ta ce, "Na taka ki ɗin mana, idan kuma za ki iya ramawa bismillah." Za ta yi magana Amira ta hana ta, ta ce, "Wallahi Kausar masifaffiya ce, kowa a ajin nan tsoronta yake ji saboda tana da ƙarfi, ƙarfi ne da ita, kuma mai ƙashi ɗaya ce ita fa da kika ganta nan." Aka ce mata Islam, aka ce wa Islam haka. Islam ta ce, "To ni ina ruwana, wallahi sai na rama." Da sauri Amira ta riƙe ta, ta ce, "Don Allah ki rufa mana asiri." Murmushi kawai Islam ta yi, ta ce, "To shikenan." Ni kuwa a raina da nake ka labarin nan cewa nai, anya kuwa yafiyar nan ta kai har zuci? To koma dai menene, mu je zuwa a cikin littafin Goyon Kaka don jin yadda za ta kasance. Sai ku biyo ni ciki littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa. Ana tashin su daga makaranta kuwa, Kausar har za ta fita a aji ta ji an janyo hijabin ta. "Ke, juyo nan." Ta yo baya a masifance, ta juyo ta ce, "Wani ɗan rainin hankalin ne zai ja min hijabi?" Kallon Islam ta yi sama da ƙasa ta ce, "Ni ce nan, bakin ce ɗazun rama ba ne? Taka ni da kika yi, to yanzu nan kuwa zan rama." Murmushi Kausar ta yi ta ce, "Lallai kuwa za ki rena kanki, da ni za ki faɗa?" Islam ta tsayi a cikin tsiwa ta ce, "Lallai kuwa, to wace ce ke da ya wuce banza?" Amira da take gefe jikinta sai rawa yake yi. Yara kuwa da suke jin haushin Kausar adda suke Allah ya sa Islam ta fi Kausar ƙarfi ta mata duka ta casa musu ita. A zafafe Kausar ta kai wa Islam duka. Da sauri Islam ta matse ta. Yanayin yadda Kausar ta kai dukan shine ya ja ta har sai da ta faɗi ƙasa. Da sauri Islam ta danne ta. Nan take ta hau kanta ta fara dukanta ta ko'ina. Yadda Kausar ta so ta ƙwace kanta, abu ya gagara. Da ta ga babu sarki sai Allah, sai ta fara ihu. Ni kuwa da nake gefe sai na ce, lallai kam ƙarfin ɗan ƙauye da na birni ba ɗaya ba ne. Tuni Kausar ta hau ihu tana neman taimakon yara. Zuwa me za su yi su kuwa yara?
In banda dariya. Nan fa suka hau ihu suna sowa, "Sai Islam, sai Islam, sai Islam." Malami ne ya ji abin da ajin ake faruwa ana ta ihu, da sauri ya ƙaraso. Ganin abin da ke faruwa ne ya saka shi hanzarin zuwa, da ƙyar ya ɗaga Islam daga kan Kausar. Islam tana mai da numfashi, Kausar kuwa kuka take sosai. Islam sosai take kuka. Wayo Kausar kenan. Islam ta ce, "Wallahi na faɗa miki ni ba sa'ar yinki ba ce, yarinya wawuya kawai. Yarinya, ki kallon da kyau, ni ba yarinya ba ce." Yadda take magana tana wani irin muzurai shine ya saka malamin nan murmushi ya ce, "Lallai kam, me ya haɗa ku?" Duk yaran ajin suka ce Kausar ce ta tsokane ta, ta taka Islam kuma ta ƙi bata haƙuri. Da yake malam ya san halin Kausar, kullum sai an kawo ƙaranta, sai an kawo masa ƙaranta, shi yasa bai ɗauki wani mataki ba ma a kai. Ya ba wa dukansu haƙuri, ya ce Kausar ma ta ba wa Islam haƙuri, ita ma ta ba ta nata haƙurin. Sannan kuwa ya fita. Da yake da ƙyar yara ake zuwa, sai ƙarfe 8 dukansu ake tashin su a school ɗin. A mota Amira ta ce, "Wallahi Islam, ban zaci za ki iya dukan Kausar ba, saboda kowa tsoronta yake yi, kuma har ajinmu na boko ma ajinmu ɗaya." Murmushi Islam kawai ta yi, ta ce, "To lallai kuwa, an faɗa miki ma kowa matsoraci ne kamar ku. Wallahi ni ba zan taɓa ƙyale ta ba da kika gani, in ji ta min sai na mata mugun duka na casa ta." Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Goyon Kaka kuke sauraron wannan labari, littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa. Washe gari kuwa da Islam ta je makaranta, sai wani shan kamshi take yau ajinsu kuwa kowa da kowa sai nan biyu, kowa sai ita yake shige mata. Ganin da Kausar ta yau kowa yana wurin Islam ne, shi yasa ya dada bakanta mata rai. A haka dai aka tashi makaranta. Yau fa Islam murna take yi ba kaɗan ba, za ta je makaranta mai lilo. Tun asuba yau ta tashi, babu yadda kaka bata yi da ita ba akan ta koma bacci, amma ta ki komawa sam. Misalin ƙarfe 7 ta gama shirya cikin uniform ɗinta, doguwar riga iya gwiwa, cikin rigar kuma akwai white shirt mai gajeren hannu, sai faran safanta da ta saka har gwiwa. Hakan kuwa ya yi matuƙar mata kyau. Ta yi fakin ɗin gashinta da ribbon inda ya sauka har bayanta, ta saka wani irin white hijab ƙarami mai hula. Amma duk da haka sai da gashinta ya fito har baya. Zungurin Amira ta ce, "Wai ke ba za ki tashi ki shirya ba ne?" Firgita Amira ta yi ta tashi ta shiga wanka. Ita ma da ta fito ta shirya irin shirin Islam, ita ma ta yi gashinta dai da aka yi mata fakin har wuya ya sauka. Haka suka fito suka gai, suna gamawa suka je suka gaida kaka, suka fita suka shiga suka shiga ɗayan part ɗin suka yi breakfast. Bayan sun gama breakfast, black shoe suka sa dukkaninsu ya sha furnish, sannan suka rataya school bag ɗinsu, sallama suka yi wa kaka suka fita. Suna fita part ɗin Momi suka je suka gaida Daddy da Momi. Momi sai da ta tsokani Islam, tsokanar da take wai uniform ɗin nan yayi matuƙar yi mata kyau, kamar dan ita aka yi shi. Islam kuwa sai washe baki kawai take ta yi. Daddy ya ba wa kowa ₦50 50. Part ɗin Anti Amarya nan ma suka je suka gaida ta da Abba. A nan ma suka ɗauki lunching box ɗinsu saboda ita take yi wa yara abincin makaranta. Dukkaninsu suka je suka fito. Suka shiga mota suka hau school bus saboda suna da yawa. Islam da Amira suka shiga na Abba saboda shi zai kai Islam. Sun je, Abba ya kai Islam, principal ɗin ya ce, "To shikenan, a kira Uncle Hashim," shine malamin class ɗinsu. Amira ce ta kira shi. Principal ya ce, "Ga sabuwar ɗaliba an kawo maka." Uncle Hashim cikin girmama ce, "Okay sir." Assembly suka fita, aka yi musu nasu na 'yan primary section. Bayan an gama musu, ana yin na 'yan secondary section. To.
Class ɗin su Islam nan suka tafi a seat ɗin Amira. A seat ɗin Amira ta zauna saboda su biyu ne a seat ɗin gaba ɗayansu suke zaune, wato ita da Kausar. Lokacin da Kausar ta shigo, arba da idanunta suka yi da Islam ne, wani irin dam dam ƙirjinta ya bayar ya buga, kuma gashi a seat ɗinta ta zauna. Zuwa ta yi ta samu guri ta zauna a gefe. Uncle Hashim ne ya juyo ya kira suna, ya yi introducing ɗin Islam ga sauran student, ya kalle ta ya ce, "What is your name?" Ta tattaro nutsuwarta cikin barin baki ta ce, "My name is Aishat Aliyu Umar." Uncle Hashim ya ce, "Nice name, how old are you?" Ta ce, "I am 8 years old." Ya ce, "Okay, go back to your seat." Wani kirjinta ne da wani irin bugawa saboda bata gane me yake nufi ba. Amira ce ta ya fito ta da hannu cikin yanayin sanyin jiki ta tafi ta zauna.
Hakan yake. Daga littafin Goyon Kaka kuke sauraron wannan labari tare da ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe da san farin cikin ku. Littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa. Kun ji dai yadda ta kaya a zuwan ta farko aji. Don haka, ina ganin nan shine ƙarshen littafinmu na ɗaya. Saboda wasu dalilai zan dakata a nan. Sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Sai ku nemi littafin Goyon Kaka na biyu. Littafin da shahararriyar marubuciyar taku ta rubuto saboda ilmantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa. Ina ga ba sai na yi dogon bayani ba. Ku da kanku za ku fahimci yadda lamarin ya kasance a littafin Goyon Kaka. To me yasa Islam ta sangarce haka? Ba ina nufin Goyon Kaka sangartattu ba ne. Kawai dai ita wannan jarumar da take labarin, magana ta gaskiya, an sangarta ta yayi yawa. Darasin da ke cikin wannan labarin za ku fahimce shi daga yanzu har zuwa ƙarshen labarin, ku ji yadda yake tafiya. To sai ku kasance da mu a cikin littafin Goyon Kaka littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Kada ku damu, na ɗayan da na biyun tare suka fito, kamar yadda na uku da na huɗun ma insha Allahu tare za su fito muku. To, sai mun haɗu a littafi na biyu. Gaisuwa da fatan alkhairi gare ku dukkanin masu sauraron mu a ko'ina suke. Sai mun haɗu a littafin Goyon Kaka na biyu. A huta lafiya.